Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Za mu so mu ji sunan malamin.
Sunana Muhammad Sharif Sa'idu.
Kai sharifi ne?
Insha Allah, cikin da Ubangiji.
Okay. Za mu so mu ji makasudin shirya wannan taro da kuka yi.
Lai makasudin shirya wannan taro, dama mun saba muna yi duk shekara, to sai zama sanadin wannan waƙa, sai zama to aka dan dakatar da shi, to sai zama to yanayin da muga an dakata kuma sharifai sun yi bacci da yawa, mun to bari mu ƙara yin yadda muke yi da mu taso da sharifai baki ɗaya, muka haɗa wannan maulidi na manzon Allah na Sayyida Fatima da na Imam Ali baki ɗaya, a duk wannan rana ake wannan insha Allah.
Maulidi uku kenan kuka haɗa. Maulidi uku kenan kuka haɗa. Maulidi uku kenan ko?
Maulidi uku ne.
Okay, to a taƙaice ga tambaya.
Na'am.
Imam Hussein alaihi salam, Sayyida Zahra ce mahaifiyar shi. Wace ce mahaifiyar Imam Hassan Al-Mujtaba?
Mahaifiyar Imam Hassan Al-Mujtaba.
Al-Mujtaba.
To gaskiya magana karki cewa yanzu ban san misali a ce da irin wannan tambayoyin haka akan sa ba. Kai zama kin mun tambayin da zai kai tsaye in zama na shiga wani yanayin da ba shi ne ba, saboda ina cikin yanayin da bai kamata a ce.
Amma na ga ba wani tambaya ba ne mai tsawo, kawai dai mahaifiyar Imam Hassan Al-Mujtaba.
Ba wani tambaya ba ne ba. Ba wai mu misali ko a ce ba wani tambaya ba ne ba.
Assalamu alaikum.
Amu alaikum salam.
Za mu so mu ji sunan malamin.
Sunana Hauwa'u Ya'u.
Ke sharifiya ce?
Eh, mu sharifai ne gaskiya.
Ke? Za mu so mu ji makasudin shirya wannan munasaba da kuka yi.
Mun shirya wannan munasaba ne domin mu faranta wa fiyayyen halitta da kuma waliyin shi Imamu Ali, sannan da matarsa wato 'yar fiyayyen halitta Sayyida Fatimatu Zahra.
Ke ina fahimce ki munasaba uku ne. Na manzon Allah da Imam Ali da Sayyida Zahra.
Insha Allah.
Za mu so mu ji nawa ga wata aka haifi Imam Ali alaihi salam.
An haifi Imam Ali alaihi salam 13 ga watan da muke ciki yanzu.
Watan Rajab kenan.
Watan Rajab kenan.
Za mu so mu ji Sayyida Zahra salamullahi alaiha tana da shekara nawa aka aure da ita?
Sayyida Zahra an aurar da ita tana da shekara
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Za mu so mu ji sunan malamin.
Sunana Musa Muhammad Thalis.
Kai ɗan gida ne? Wato ma'ana kai sharifi ne?
Insha Allah.
Za mu so mu ji dalilin shirya wannan munasaba da kuka yi.
To shi dai wannan munasaba da muke yi, munasaba ne wanda aka shirya shi domin maulidi guda uku. Na farko dai Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda da an so a ce an yi tun a wancan lokaci, amma da wasu dalilai suka sa ba a samu yi ba, sai kuma aka zo na Sayyida Fadima diyarsa, sai kuma gashi mun shigo cikin Rajab na Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib. Wannan yasa aka haɗa waɗannan mawalid guda uku saboda murna da haihuwar waɗannan masumai.
Na fahimta maulidin na mutum uku ne, manzon Allah, Sayyida Zahra da kuma Imam Ali alaihi salam.
Haka yake.
To za mu so mu ji nawa ga wata aka haifi Imam Ali alaihi salam.
To shi Imam Ali alaihi salam an haife shi 13 ga watan Rajab, kamar yadda ruwayoyi suka kawo. Insha Allah.
Za mu so mu ji Sayyida Zahra salamullahi alaiha nawa ga wata aka haife ta ita?
Sayyida Fatima an haife ta 20 ga watan Jumada Thaniya.
Mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya saka da alheri.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Za mu so mu ji sunan malamin.
Sunana Huraira Wai Gilam.
Ke sharifiya ce?
Da gaske ne haka yi.
Okay. Za mu so mu ji dalilin shirya wannan munasaba da kuka yi.
Dalilin shine saboda Maulidin Manzon Allah da Sayyida Fatima da Amirul Mu'minin wanda muka saba duk shekara.
Okay. Za mu so mu ji Imam Ali alaihi salam nawa ga wata aka haife shi?
An haife shi 13 ga watan Rajab.
Insha Allah, mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
To godiya nake ne.
Mike, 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 Anti Mami. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Za mu so mu ji sunan malamin.
Sunana Sida Abubakar Dan Baiwa. Amma asalin sunana Abubakar Muhammad Yakub.
Okay.
Na'am.
Gashi kana ɗauke da alami wanda yake alamta cewa mutum jinin gidan annabi ne. Kai jinin gidan ne?
Haka yake wannan.
Okay.
Kwarai da gaske.
Za mu so mu ji makasudin shirya wannan taro da kuka yi.
To makasudin shi da shirya wannan taro shine a imtisalan li amri Maulana Sayyid Zakzaky hafizahullah. Wato cika umarni ne na Sayyid. Kuma shi umarnin Sayyid umarnin manzon Allah ne. Umarnin manzon Allah umarnin Allah ne sallallahu alaihi salatu wassalam. Wato abin da yake faruwa shine malam shine ya umarce mu da wannan taro tun 2000.
Lokacin da Sayyid ya ce duk wanda ya san shi sharifi ne ya bayyana, wanda kuma ya san shi ba sharifi ba ne kar ya bayyana. Ai sai da yake cewa in ka san kai sharifi ne ka ƙi bayyanar, wato kai mal'uni ne. Idan kuma kai ka san ba shi ba ne ka bayyanar, kai ma mal'uni ne. To nan dalili yasa sai muka kira 'yan uwa sharifai, ya zama aka haɗe, sai zama muna yin irin wannan program ɗin duk shekara. Wannan shi ne kawai. Muna kira ga sharifai mu zo mu haɗe kai, ya zama mu san kanmu, mu san me ya ɗoru a kanmu don wannan babban aiki da muka ɗauka. Wannan dai shi ne insha Allah.
Makasudin shirya taro kenan, makasudin shirya wannan taro kenan.
Maksudin cire wannan taro ɗin shine kiran da sai ya mana na cewa mu ɗabbaka kawukanmu a matsayinmu na iyalan gidan manzon Allah. Wannan shine maksudi na farko. Maksudi na biyu kuma muna yin shi ne don wahada na haɗin kan al'ummar musulmi da kuma hususan iyalan gidan annabi. Wannan shine insha Allah.
Na fahimce ka, maulidi ne ake akan iyalan gidan annabi kenan.
Shine ƙwarai da gaske. Wannan shi.
Zan ɗan maka wani tambaya ɗaya zuwa biyu akan iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sayyida Zahra salamullahi alaiha ƴaƴanta nawa ne?
Sayyida Zahra salamullahi alaiha ƴaƴanta biyar, a wata ruwaya ƴaƴanta huɗu.
Eh?
Eh.
Za mu
Ko kina so in bayyana miki?
A'a, hakan ma ya wadatar.
Da to insha Allah.
Za mu so mu ji nawa ga wata aka aurar da Sayyida Zahra salamullahi alaiha.
Nawa ga?
Nawa ga wata aka aurar da ita?
An aurar da Sayyida Zahra farkon watan Zulhijja.
Mun gode, Allah ya saka da Assalamu alaikum.
To insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam.
Za mu so mu ji sunan malamin.
Sunana Zakiya Abubakar Bawa.
Okay. Ke sharifiya ce?
A'a.
Okay. Kawai dai an gayyace ki.
Na biyo mijina ne.
Okay, shine sharifi?
Eh.
Okay. To, a bisa al'adar shirin mukan yi tambaya ɗaya zuwa biyu ga mutum. To zan so in tambaye ki nawa ga wata aka haifi Imam Ali alaihi salam.
An haife shi 13 ga watan Rajab.
Okay. Sayyida Zahra salamullahi alaiha tana da shekara nawa aka aure da ita?
18.
Okay. To mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Yawa, na gode.
Mike, Mike. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Za mu so mu ji sunan malamin.
Sunana Musa Ibrahim, ana min laƙabi da Alkazim.
Okay. Gashi kana ɗauke da alami wanda yake alamta cewa mutum sharifi ne. Kai sharifi ne?
Na'am, ni sharifi.
Okay. Za mu so mu ji dalilin shirya wannan munasaba da kuka.
Eh, wannan taro na Maulidi dama an saba shirya shi duk shekara, so kuma dama ana shirya shi a watan Rajab. Maulidin Manzon Allah da Maulidin Imam Ali da Sayyida Zahra. To kuma wannan maulidi daman sharifai, dandalin sharifai na ƙasa su ne suka saba shiryawa duk shekara. To an shirya shi ne domin tunawa da munasib na haihuwan manzon rahama sallallahu alaihi wasallam da Imam Ali da Sayyida Zahra. Na'am.
Zan maka tambayoyi biyu wanda ya shafi gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Zan so in ji Sayyida Zahra salamullahi alaiha ƴaƴanta nawa?
Sayyida Zahra salamullahi alaiha ƴaƴanta uku.
Okay. Imam Ali alaihi salam yana da shekara nawa ya auri Sayyida Zahra salamullahi alaiha?
Ban sani ba.
Mun gode, Allah ya saka da alkhairi.